Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Shiga cikin dajin Aliyu yayi da motar, sannan ya faka ya fito. Can ya hango Safira zaune a kan dutse, gaba ɗaya idanuwanta sun kukkumbura saboda kuka. Ƙarasawa Aliyu yayi inda take. Ganin Aliyu ya sa Safira saurin miƙewa tsaye. Tana mai ja da baya ta ce, "Don't you dare, kar ka kuskura ka zo inda nake. Na yi maka kallon mutumin kirki. Ashe kai ɗin mugu ne. Me na yi maka da zaka sa a sace ni? Wai kuma a hakan ne zaka aura ko? Ban taɓa tunanin haka daga gurinka ba wallahi. Ai ban san cewa kai mugu ba ne. Na tsane ka, Aliyu. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Idan kashe ni za ku yi, kada ku ɓata lokaci wajen zartar da hakan. Kawai ku aiwatar da abin da kuke niyyar yi." Shiru kawai Aliyu ya yi ba tare da ya ce da ita komai ba. A Kano, wallahi Gimbiya, ba za mu rabu da ita haka ba. Dole ne mu koya mata hankali. Har ita ce za ta saka mu wanki mu yi, cewar Gimbiya Saratu. Shiru kawai Gimbiya Talatu ta yi ta ce, "Ni dai ina ganin kamar mu rabu da wannan yarinyar. Dan gaskiya idan muka ce za mu biye mata, mu ne za mu ci gaba da jin kunya, sannan mu ci gaba da shan wahala. Yarinya tamkar mai aljanu, dukkan abin da muke yi mata yana tashi a banza. Ni dai gaskiya na zubar da makamaina." Tashi tsaye Samira ta yi ta ce, "Wallahi ba za mu zub da makamanmu ba, kenan mu bata ta ci banza? Sai na ganar da ita cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, idan ta san wata ai bata san wata ba." Suna cikin haka suka ji an banko ƙofar ɓangaren nasu, da sauri gaba ɗaya suka miƙe tsaye. Suraj da Zara suka gani a tsaye, yayin da hannun Suraj ke riƙe da belt. Duban su yayi ce, "Idan kin san kin taɓa sa mami na aiki, ki matso nan wajen kafin na ƙaraso da kaina." Nan take cikin kowannen su ya ɗori ruwa. Kallon juna suka yi cikin tashin hankali. Da sauri gaba ɗaya suka ja da baya. Saurin shan gabansa Zara ta yi, sannan ta saki murmushi ta ce, "Kai baka san wasa ba ne? Babu abin da suka yi wa mami fa. Kawai dai na faɗa maka hakan ne saboda na kare kaina. Ka tafi kawai." Girgiza kai Suraj ya ce, "Wato raina min hankali kike yi ko? Za ki gane kuranki." Ya faɗa yana mai damƙe hannun Zara. Sannan ya fitar da ita daga cikin wajen. Suna fita gaba ɗaya suka shiga sauƙi ajiyar zuciya, yayin da suka yi mamakin yadda Zara ta rufa musu asiri. Suraj bai nufi ko ina da Zara ba sai ɓangaren sa, wani irin daddaɗin ƙamshi ne ya bugi hancinta. "Wow," Zara ta farta, ganin yadda ɓangaren Suraj ɗin yayi matuƙar haɗuwa. Gaba ɗaya ko ina a tsaftace yake. Wurgar da ita yayi ta faɗa a ƙasa, ta miƙe tsaye ta ce, "Malam, ya dai, me na yi maka? Ka kiyaye ni fa wallahi. Ka san ni ɗin ba sa'ar ka bace ko? Ka san ni ɗin ‘yar ina ce? To ni ɗin ‘yar gidan yari ce. Kuma wallahi idan kai min wani shirman zan danne ka ne na yi maka tsinannen duka." Ta faɗa a tsorace dan ita kanta ta san ba za ta iya ba, domin tana matuƙar tsoron Suraj. Sai dai ba ta taɓa nuna masa hakan ba. Girgiza kai Suraj ya ce, "Wato ni za ki yi wa tsinannen duka ko?" Ya faɗa yana mai ɗaukar belt ɗinsa. Girgiza kai Zara ta yi tare da ja da baya ta ce, "La haula, ni asuwa kare da gudun layya, haba yaya Suraj, kana kamshi muna binka da humra, afuwa ɗan sarki mai jiran gado, ka san ba za mu yi haka da kai ba ko?" Suraj bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba, da sauri ya haɗe ransa sannan ya dube ta ya ce, "Dama ina son ki yi min wani ɗan ƙaramin taimako ne." Kallonsa Zara ta yi cike da mamaki ta ce, "Taimako kuma daga waje na, Suraj?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ki can bana son shirme, shadda nake so na siya kuma an tura min hotunan su. To bana so na je na zaɓi ishirinka ne saboda ban san yadda yake ba. Gizna nake so kuma bana gane yanayin su dan ni ban cika siya ba gaskiya. Shine nake so ki zaɓar min gizna. Na san ku talakawa za ku fi gane bambancin sosai saboda ina son na je wani guri ne mai muhimmanci." Girgiza kai Zara ta ce, "Lallai ma wannan Suraj ɗin wato talakawa ko za ka gane kuranka wallahi. Har da cewa wai wani guri zai je, ina gama wajen budurwa zai je," ta faɗa cikin ranta, sannan daga bisani ta ce, "Kai yanzu kana namiji baka san yadin ishirinka ba da na gizna? An dai ji kunya wallahi. To shikenan, nuna min hotunan shaddodin na gani." Ɗaukar system ɗinsa yayi yana mai nuna mata shaddodin. Dubawa ko ta fara yi ɗaya bayan ɗaya. Take idanuwanta ya sauka akan yadin ishirinka. Marmishi ta saki sannan ta ce, "Yauwa, ga gizna nan, ga ta blue sai sheƙi take yi. Za ka yi kyau sosai a cikinta." Kallonta Suraj ya ce, "Kin tabbatar ba ishirinka ba ne ko?" Kallonsa Zara ta yi ta ce, "Zan yi maka ƙarya ne? Ka ƙara dubawa ka gani mana, gizna ce." "To shikenan naji," ya faɗa tare da tura hoton yadin zuwa ga tailor ɗinsa, sannan ya ce a nemo masa irin wannan yadin. Sosai mamaki ya kama telan ganin Yarima guda zai saka wannan yadi. Kamar yadda Suraj ɗin ya faɗa, haka telansa ya saka aka nemo irinsa sannan ya ɗinka masa a ranar. Zara kuwa tashi ta yi ta bar masa ɓangaren tana dariya, yayin da ta ƙosa ta ga Yarima a cikin wannan yadin yadda za ta tsokane shi sosai. "Safira, zan yi miki bayani daga baya. Ko da na gaya miki gaskiya a yanzu ba za ki fahimta ba," ya faɗa yana mai barin wajen. "Tun jiya fa nake kiran lambar Safira baya shiga. Gaskiya ina cikin damuwa sosai. Ina tunanin wani abu na shirin faruwa da ita," cewar Mom. Kallonta Grandpa yayi ya ce, "Babu abin da zai faru da Safira sai alkhairi. Kada ki damu. Za mu je ofis ɗin 'yan sanda tunda shi ma Aliyu ɗan sanda ne, zai taimaka mana wajen neman inda Safira take.
Insha Allahu ma tana cikin ƙoshin lafiya. Da tunanin Safira gaba ɗaya suka kwanta. Da sassafe Suraj ya shirya tsaf cikin ishirinka ba tare da ya san cewa ba gizna Zara ta zaɓar masa ba. Fesa turare ya yi tare da kallon kansa cikin madubi, sannan ya taje sumar kansa. Bayan ya kammala ya ɗauki makullin motarsa ya fita. Tun daga takunsa har zuwa suturar jikinsa abin kallo ne. Gaba ɗaya 'yan aiki tare da fadawa suka bi shi da kallo, ganin karo na farko Yarima ya sanya yadi, kuma yadin ma mai arha. Ganin suna bin sa da kallo ya sa shi tunanin cewa ko dai gizinar tasa ce ta yi musu kyau sosai. Shiga cikin mota ya yi tare da motar, sannan ya bar harabar gidan. Tun yana kan hanyarsa yake ta faman tantama akan kayan da ya saka, amma hakan bai sa ya canja ƙudurinsa na zuwa inda yake son zuwa ba. Wata zuciyar ce ta ce masa ya tsaya da tafiyar ya gwada fita. Hakan ce ta kasance kuwa yayi fakin sannan ya fito daga cikin motar. Nan take ya fara jin jama'a na cewa dama Yarima yana saka ƙaramin yadi. Take ransa ya ɓaci. Kenan dai wannan banzar yarinyar ƙaramin yadi ta zaɓar masa ba gizna ba, lallai yau sai na koya mata hankali. Ya faɗa yana mai shiga cikin mota, sannan ya tada motar ya koma gida. Da mugun gudu yake jan motar akan titi har ya isa zuwa fada. Ko fakin bai yi sosai ba ya fito ya nufi cikin gida. Can ya hango Zara zaune akan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Daga nesa ta hango Suraj, ai da sauri ta miƙe tsaye. Ganin yadda yadin yake ƙyalƙyali sai maiƙo yake ya sa ta nufar inda yake. Sannan ta saka hannu ta taɓa yadin, nan take ta bushe da dariya tana mai faɗan: "Daga nesa kamar gizna, sai da ka matso na ga shadda ce, da na taɓa kuma sai na ji ashe shegen ne, ashe wai ishirin maraya ne." Ta ƙarashe maganar tana mai kwashewa da wata arniyar dariya. Baƙin ciki da takaici ne suka bi suka cinkushe cikin zuciyar Suraj. Kallanta Suraj yayi ya ce, "Kenan kina sane kika zaɓar min yadin nan a maimakon giznar da na faɗa miki?" So sake ya Zara ta yi ta ce, "Kai ne fa kace mu talakawa ne, dama muke iya gane ishiranka, kuma kace gizna kake so. Kuma ni duk na duba giznonin babu wacce ta kai wannan yadin kyau, shi yasa kawai na zaɓar maka ita. Kai baka ga yadda kai kyau a cikin wannan yadin ba ne? Yadda ka san wani basara ke fa." Bakin ciki ne ya hana Suraj ɗin furta komai, illa girgiza kai da yayi, sannan ya haura sama domin canzo wani kayan. Taɓe baki Zara ta yi ta ce, "Yaran masu kuɗin nan ban san komai ba, ai ishirin maraya duniya ne. Na san zuwa yayi ya saka wani kayan ko, ai wallahi ba zan bari ya fita daga gidan nan ba. Duk kayan da zai je ya saka sai na kushe su gaba ɗaya." Bangaren Suraj kuwa shiga ɗakin sai ya cire yadin ya watsar da su a gefe, sannan ya saka ƙananan kaya, t-shirt da trouser tare da facing cap, sannan ya fito daga cikin ɗakin. Kai tsaye ƙasa ya nufa. Zara na hango shi ta miƙe tsaye tana mai hangame baki ta ce, "To, wannan kuma wani irin shiga ce kamar ɗan gudun hijira? Ka wani damɓara hula sai ka ce wani ɗan vigilante. Ko kyau ma baka yi ba fa, yanda ka san kamar wani ɗan almajiri," ta faɗa tana mai bushewa da dariya. Bakin ciki Suraj ya cika zuciyarsa ya koma cikin ɗakinsa. Haka yana ji yana gani babu yacce ya iya, illa jallabiya da ya ɗauka ya zumbula. Fitowa ya inda Zara take domin ya ji ko za ta sake kushe kayan, sai ya ji ta ce, "Yauwa ko kaifa, yanzu ka fito a musulmi, amma ka wani saka matsatsin kaya sai ka ce wanda zai je burge mata." Girgiza kai Suraj ya ƙara yi tare da zama akan three-seater yana mai fuskantar Zara ya ce, "Me yasa ba kya jin tsoro na ne, Zara?" Murmushi Zara ta yi ta ce, "Akan me yasa zan ji tsoron ka kai da ba maye ba? Ai ni babu wanda nake jin tsoro sai Ubangiji na." Shiru Suraj ya ce, "Kin san ina zan je ne kika zaɓar min ishirinka a maimakon gizna?" Taɓe baki Zara ta yi ta ce, "Ina za ka je kuwa in ban da wajen 'yan matanka? Dan yanda na ga ranka ya yi mugun ɓaci, na san cewa akwai wata a ƙasa, ko ma dai menene? Ni ban hana ka zuwa wajenta ba, za ka iya tashi ka tafi kaji?" Girgiza kai Suraj ya yi sannan ya ce, "Sam ni ba ni da 'yan mata balle budurwa, zan je wajen mahaifiyata ne." Jin maganarsa ya sa Zara shiga cikin ruɗani, dubansa ta yi ta ce, "Wacce mahaifiyar taka kuma bayan mami?" Amsa ya bata da cewa, "Ƙwarai, mami ita ce asalin mahaifiyata, kuma ita ma waccan tamkar mahaifiya ta ɗauke ni. Yanzu haka na san tana asibiti tana jira na." Shiru Zara ta yi ta ce, "To ita ba ta da ɗa ko ‘ya'ya ne?" Murmushi Suraj ɗin yayi ya ce, "Zo mu je can zan baki amsa." Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye tare da ficewa daga gidan, babu gardama kuwa ta bi shi a baya. Motar da ta ga ya shiga ta shiga ita ma, sannan ya tada motar ya fita da su daga cikin masarautar. Kai tsaye asibitin da Mr. Laila take suka nufa. Umar kuwa awanni kalilan ne ya ɗauke shi ya isa Jigawa, kai tsaye gidansa ya nufa. Bai gama fakin bai fito daga cikin motar tare da shigewa cikin babban falon su. Nan ya tar da mahaifinsa zaune akan kujera yana shan juice. Farzar da iska mai zafi Umar ya yi a waje sannan ya dubi mahaifin nasa ya ce, "Abba." Sai a lokacin ne Gwamna Musa ya lura da zuwan Umar wajen. Saurin miƙewa tsaye ya ce, "Son, yaushe ka shigo? Ina suka yi riyan suke kuma?" "Abba, ban taɓa tunanin za ka iya aikata abin da aka faɗa min ba saboda kuɗi." Umar ya faɗa a yayin da idanuwansa suka yi ja tamkar an zuba musu garwashi. Gaban Gwamna Musa ne ya faɗi a cikin ransa ya ce, "Ko dai Umar ya gano munanan ayyukana ne?"
Kallon Umar yayi ya ce masa, "Umar, ban fahimci inda ka dosa ba. Me kake nufi da hakan? Ka fahimtar da ni, ka ji son?" Girgiza kai Umar yayi ya ce, "Really? Wato baka san me nake nufi ba ko? Wai tukunna ma, shin kai ɗin mahaifina ne ko kuwa maƙiyina? Me yasa zaka sa a sace Amra? Wato kenan aikinka shine safarar mata ko? Kar ka manta, ni jami'i ne mai gaskiya, kuma duk wanda yake yin laifi burina shine a hukunta shi. Ko da kuwa ƙannena ne, ballantana kuma kai. Ba zan yi duba da cewa kai ɗin mahaifina ba ne, dole ne in miƙa ka domin a hukunta ka." Komawa Gwamna Musa ya yi kan kujerar da ya tashi tare da zama, yana mai fuskantar Umar ya ce, "Wato har ma wani zai zo ya faɗa maka mummunar magana a kaina kuma ka yarda ko? Ban yi tunanin jin hakan daga gare ka ba wallahi. Kai ɗin ɗana ne mafi soyuwa a gare ni. Ni ne nan na ɗora ka a matsayin da kake a halin yanzu. A'a, san ba kai ba ne. Jajircewa ta ce da kuma ƙwazona ne ya kai ni wannan matsayin, amma ba kai ba. Ka faɗa min gaskiya. Shin kana aikata abin da ake tuhumar ka da shi?" Shiru Gwamna Musa ya yi na ɗan wasu lokuta, kana daga bisani ya ce, "Kenan da baka yarda da ni ba ko? Well, shikenan, tunda yanzu babu yarda tsakanin mahaifi da ɗansa, to me ya rage? Kawai ka zo ka saka min ankwa ka kai ni kotu a yanke min hukunci. Ba haka kake so ka ji na ce ba? So kake na faɗa abin da ban yi ba na ce na yi ko?" Girgiza kai Umar ya yi, sannan ya ce, "Shikenan Abba, ba ma sai ka faɗa min ba, ni da kaina zan gano. Kuma ka sani cewa muddin da gaske ne abin da aka faɗa a kanka, wallahi ba zan bari ka tsira ba, domin sai na sa an yanke maka hukuncin da zaka gwammace baka haife ni ba. Dole ne a biwa mutane haƙƙinsu domin su ma mutane ne kamar kowa. Su ma suna da masu son su, ba wai babu ba. Kuma ka sani cewa muddin wani abu ya samu Amra, ba zan rabu da kai ba." Ya ƙara shi maganar tare da ficewa daga cikin falon. Murmushin mugunta Gwamna Musa Muhammad ya ce, "Umar kenan, ba za ka taɓa samun wata hujja a kaina ba. Safira, ina so ki bani haɗin kai, kin ji? Bana so ki yi min gardama. Maza maza yanzu ki biyo ni." Aliyu ya faɗa yana mai kallon Safira. Banzan kallo Safira ta watsa masa, sannan ta ce, "Idan dai ka isa da ni, to ka sa ni bi ka mana." Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke ya ce, "Okay, idan baki je ta lallami ba, za ki je ta dole," ya faɗa tare da jan hannunta. Wabce hannunta daga nasa Safira take shirin yi, amma hakan ya ci tara. Nan take ta fashe da kuka, tana mai dukan bayansa tare da cizon hannunsa, amma hakan bai sa ya sake ta ba. Jefa ta yayi a cikin mota, sannan ya ɗaure ta a jikin mota, kana ya tada motar ya bar wajen. Fakin Suraj yayi tare da fitowa daga cikin motar, nan ita ma Zara ta fito daga cikin motar, yayin da ta fara bin asibitin da kallo. "Kamar na taɓa zama a asibitin nan," Zara ta faɗa a cikin ranta. Zaro idanuwa waje Zara ta yi sakamakon riƙe mata hannu da Suraj ɗin yayi. Nan take ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. Murmushi Suraj ya sake, kana suka shiga daga ciki. Nan take likitocin asibitin suka shiga kwasar gaisuwa, kai tsaye inda ɗakin Miss Laila yake suka je tare da shiga ciki. Nan take Zara ta haɗa idanu da Miss Laila, take gabanta ya ƙara faɗuwa, ƙarasawa ciki ta yi, tana bin Miss Laila da kallo. Gaishe ta Zara ta yi ta amsa yayin da suka shiga kallon juna. Zara kuwa tunani take yi a ina ta taɓa ganin wannan matar. Sai a wannan lokacin ne ta tuna cewar tabbas a wannan asibitin ta taɓa ganin ta. Kallon Zara Suraj ya yi, ganin yadda ta nutsu, ya sa shi sakin murmushi, sannan ya ce, "Zara kenan. To wannan ita ce mahaifiyar tawa da nake baki labari." Shiru Zara ta yi ta ce. Shiru Zara ta yi, sannan daga baya ta ce, "Ina asalin ‘yarki ko ɗanki yake?" Ta faɗa tana mai kallon Miss Laila. Murmushi Miss Laila ta yi ta ce, "Ni ba wai ‘ya ɗaya gare ni ba, yara uku ne, amma sai dai na rabu da su saboda na ceci rayuwarsu da tawa. A halin yanzu dai ban san ko suna raye ko sun mutu ba, amma dai ni yanzu fata na shine na gansu ko da a karo na biyu ne kafin na bar duniyar nan. Amma shin baki bawa kowa riƙo ba?" Cewar Zara. Amsa Miss Laila ta ba da cewa, "Mutane biyu na bawa riƙo, ɗaya kuma na ajiye ta a daji sakamakon lokacin 'yan sanda suna bibiya ta. Ban samu na tafi da ita ba, amma na saka mata suna Amra, sannan duk 'ya'yan nawa guda uku suna matuƙar kama da juna, sai dai kowannensu da irin kalar ƙwayar idanuwansa. Amma kin ga maƙiyana duk sun sa na rabu da su, duk dan saboda abin duniya." Ta ƙara shi maganar, hawaye na sauka akan kuncinta. Tausayin matar ne ya kama Zara, sai a lokacin ne ita ma ta tuna da cewa ba ta da uwa. Sharewa Miss Laila hawayenta ta yi ta ce, "Kin ga kamar yadda kika rasa 'ya'yanki, haka ni ma ba ni da uwa. Ban sani ba ko ta mutu ko kuma tafiya ta yi ta bar ni, amma a kullum a jikina ina jin cewa wata rana zan ganta. Ina so ki ɗauke ni a matsayin 'yar da kika haifa don girman Allah." Murmushi Miss Laila ta yi ta ce, "Shikenan 'yata." Ta faɗa tana mai rungume Zara a jikinta. Lokaci ɗaya zuciyarta ta buga da ƙarfi. Kallon su Suraj ya yi tare da taɓe baki, sannan ya ce, "Ni kuma shine aka ware ni a gefe ko? Yanzu mama shine kika share ni?" Murmushi Miss Laila ta yi ta ce, "Haba my son, to kai ma taho nan, ka ji ɗan momi?" Murmushi Suraj ɗin ya sake ya ce, "A'a, ba sai na zo ba." Sai da suka taɓa hira kafin daga nan suka shirya domin su tafi. Tashi tsaye Zara ta yi, sannan ta dubi Miss Laila ta ce, "Tunda yanzu ke mama ta ce, zan taimaka miki wajen neman sauran 'ya'yan naki, saboda ni ma yanzu 'yan uwana ne."
Ta faɗa tana mai ficewa daga ɗakin. Kallon Miss Laila Suraj ya ce, "To mu dai za mu tafi, kar ki damu, an kusa sallamar ki daga cikin wannan asibitin. Sannan kuma zan ci gaba da neman yaran naki har sai inda ƙarfi na ya ƙare." Yana kaiwa nan ya fita daga cikin ɗakin. Nan ya tarar da Zara a gefen motarsa a tsaye tana share hawaye. Mamaki ne ya kama Suraj. Ganin karo na farko kenan da ya ga Zara na hawaye. Duban ta ya ce, "Dama akwai abin da zai iya sanya ki kuka ban sani ba?" Share hawayenta Zara ta yi ta ce, "Yayi Suraj, ka yafe min, na san na ɗan wahalar da kai kaɗan a gidanku, amma yanzu na canja insha Allahu. Zan daina tsiwa, sannan zan kasance mai haƙuri a ko me za a yi min. Idan ma hukunta ni za ka yi akan rashin kunyar da na dinga yi maka, wallahi zan iya ɗauka." Harara Suraj ya yi mata ya ce, "Na yafe miki, amma ni na san ba za ki canja ba. Ko duka jikina kunne ne, ba zan taɓa yarda cewa za ki iya canjawa ba." "Ka yarda mana, ni yanzu na canja fa, baka gani ba ina kuka ɗazu? Ina da na sani ne. Idan muka koma gida ma zan je na ba wasu gimbiya Saratu haƙuri. Ni yanzu na canja, kuma canzawa ta har abada." Maganar ta ne ya tsaya cak sakamakon taka ta da wata matashiyar budurwa ta yi. Nan take Zara ta zaro idanuwa waje tare da faɗin, "Kutumelesi, idan na yarda shegiya nake, har ni za ta wuce ta taka kuma ta ƙi bani haƙuri saboda shegiya ce, za ta gane kwaranta." Ta faɗa tare da ƙoƙarin bin bayan budurwar. Da sauri Suraj ya dakatar da ita ya ce, "Yanzun nan fa kika ce min kin canja, amma kuma kin ga abin da kike aikatawa." Girgiza kai ta yi jikinta na tsuma ta ce, "Na san na faɗi haka, amma ka bari na fara koya mata hankali kafin nan sai na canza." Ta faɗa tare da nufar hanyar da budurwar ta yi. Dafe kansa Suraj ya yi ya ce, "Wallahi wannan yarinyar duk wanda ya aure ta zai ga bala'i, domin wannan annoba ce," ya faɗa tare da bin bayanta. Ƙara sauri Zara ta yi, yayin da ƙafafuwanta ke harɗewa da juna saboda tsananin sauri da kuma bala'in da take yi. Ganin budurwar na ƙoƙarin shiga mota ya sanya ta fara gudu har ta isa inda budurwar take. "Ke!" Zara ta daka mata tsawa. A razane budurwar ta ɗago idanuwanta tare da duban Zara ta ce, "Who are you? Me kike nema? Kin ga ki yi tafiyar ki, ba ni da canjin da zan baki. Don haka ko mabaratan nan kuke, da zarar kun ga mai kuɗi sai kiɗimewa." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Yau akwai ƙura. Wato ma ni ce mabaraciya, kin taka ni kin wuce shine ko ki iya bani haƙuri?" Kallon sama da ƙasa budurwar ta bi Zara da shi sannan ta ce, "Ai na san na taka ki, kuma ina sane na yi hakan, don haka ki ɓace min daga ni, kin ji ko?" Murmushi Zara ta yi ta ce, "Idan kin ga kin bar wurin nan to ba ni bace. Kalle ni nan, wallahi ni bana ɗaukar raini. Kina tafiya kamar wani lankwasasshiyar sanda. Ke daɗin abin ma baki da wani kyau balle ki wa mutane iya yi. Kalli fa yadda fuskar ki take kamar wata akuya wacce ta yi shekara tana jin yunwa. Ga kunnuwa fala-fala kamar gwargwaron amarya. Kin wani buɗe ƙwaƙwiran kanki a waje ko gashin ma babu yanda ka san gashin hammatar ɗan iska. Kina wani fellewa kamar injin markaɗe. To wallahi ki sani cewa muddin baki bani haƙuri ba sai na ci uban da ya haife ki." Da sauri Suraj ya rufe mata baki. Wabce jikinta Zara ta yi daga nasa sannan ta ce, "Me yasa zaka dakatar da ni ne eh?" Mai da kallonsa Suraj yayi kan budurwar ya ce, "Zubaida, kada ki damu da abin da ta faɗa miki, ki yi haƙuri ki yi tafiyar ki." Kallonsa Zara ta yi ta ce, "Awu, dama ka san wannan mahaukaciyar?" Amsa Suraj ya bata da cewa, "Ba mahaukaciya ba ce, ita ɗin wacce zan aura ce." Zaro idanuwa waje Zara ta yi tana mai cewa, "Lallai akwai ƙora kuma akwai kallo. Gaskiya babu mai mummunar sa'a a duniyar nan kamar kai. Duk rashin sa'ar wasu ya biyo bayan ka. Kai yanzu me ka gani a jikin wannan mai kama da jaɓar? Ke, ki iya kalaman ki Zara. Auren haɗi za a yi mana, kuma ba na son ki cusa baki a ciki," cewar Suraj. Kallonsa Zubaida ta yi ta ce, "Abin ƙauna, me yasa kake yawo da wannan ballagazar ko dai budurwarka ce? Yanzu kenan cin amana ta kake yi ban sani ba?" A fusace Zara ta ce, "Ya ci amanar taki ɗin me zaki? Ke, zan ci gidanku wallahi fa." Bata ƙarasa ba ta ji an kwashe ta da mari. Dafe kunci Zara ta yi ta ce, "Yayi Suraj, mari na kai? Yanzu ni kamara?" Girgiza kai Zara ta yi cikin jin haushi ta fita daga cikin asibitin. Da sauri Suraj ya koma inda motarsa take tare da motar sannan ya fice da sauri tare da bin bayan Zara. Bangaren Aliyu kuwa Kano ya nufa da Safira tare da kai ta kangon da ke cikin dajin. Sannan ya yi fakin tare da fito da Safira yana mai shigar da ita cikin kangon tare da ɗaure ta. Tana kuka haka ya kammala ɗaure ta sannan ya dube ta ya ce, "Ba za ki san dalilin da yasa nake miki hakan ba, amma nan ba da jimawa ba za ki fahimta." Umar kuwa yana cikin tuƙi wasu 'yan daba suka tsayar da motarsa. Nan suka buɗe motar tare da fesa masa hoda wanda ya sanya shi fita daga cikin hayyacinsa nan take ya suma. Shiga motar suka yi tare da tada motar suka bar wajen. Cikin motar kuwa Amra ce kwance ba ta cikin hayyacinta. Can kangon da Aliyu ya nufa da Amra aka nufa yayin da aka jefa su a ciki. "Zara, ki yi haƙuri ki shigo mu tafi," cewar Suraj yana mai ci gaba da bin bayanta. Harara Zara ta galla mai ta ce, "Ba zan shigo ɗin ba. Yanzu fa ka gama marina kuma ka ce wai na shigo, to ba zan shiga ba.
Ka je can da ruɓaɓɓiyar motarka. Ganin Zara ba za ta ba shi haɗin kai ba, ya sa shi tsaida mota tare da fitowa daga ciki, sannan ya nufi inda take. Bai ɓata lokaci ba wajen ɗaukar ta cak ya ɗora ta a kafaɗa. Fusge-fusge Zara ta fara yi, amma Sam Suraj bai ajiye ta ba, har sai da ya isa motarsa sannan ya dire ta, tare da sakawa motar ki. Sannan ya zagaya ya shiga ya tada motar suka bar wurin. Kai tsaye masarauta suka nufa. Kuma har lokacin babu wanda ya ce wa kowa komai. Mamaki ne ya kama Zara da Suraj ganin yadda fadawa, dogarai da kuma masu aiki, kai hatta da mai martaba da gimbiyoyi suka taru a guri ɗaya. Fitowa Zara da Suraj suka yi daga cikin motar. Fashewa da kuka Gimbiya Saratu da Samira suka yi. Kallon su Suraj ya ce, "Me ke faruwa ne na ga mutane sun taru?" Share hawayenta Samira ta yi ta ce, "An nemi sarƙar zinaren Ammi an rasa, shine aka ce kowa ya fito." Wasu fadawa ne da dogarai suke searching ɗin kowane lungu da saƙo na gidan, kuma duk wanda aka gan shi a ɗakin sa shine ɓarawon. Mami kuwa babu abin da take yi in ban da addu'ar ganin gold ɗin nan. Zara taɓe baki ta yi don ta san bata ɗauki wani gold ba. Sai da suka shafe kusan awa guda a tsaye, kana daga bisani suka jiyo muryoyin fadawa ana faɗin an gan shi. Ƙarasawa wajen fadawa guda biyar suka yi tare da miƙawa mai martaba gold ɗin. Kallon su Suraj ya ce, "A ɗakin wa kuka ga wannan sarƙar?" Amsa ɗaya daga cikin fadawan ya ba da da cewa, "A ɗakin ɗaya daga cikin ma'aikatan masarautar nan, wato Zara." Zaro idanuwa waje ga baki ɗaya jama'ar wajen suka yi. "Zara kuma?" Mami ta faɗa cikin shiga ruɗani. Kallon su Zara ta yi ta ce, "Wannan kam ƙarya ne. Ta yaya zan ɗauki gold bayan ban san ma da shi a fadar nan ba? Wallahi ba ni bace." "Ƙarya kike yi. Dama ba yau kika fara yi mana sata ba. Kin daɗe kina yi. Shine yau Allah ya tona asirinki. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma tak ta mai kaya." Cewar Gimbiya Saratu. Mai da kallonsa Suraj ya yi kan Zara ya ce, "Zara, da gaske ke ce kika saci wannan gold ɗin? Me yasa zaki aikata hakan?" Hawayen da Zara ke ƙoƙarin riƙewa ne suka suɓuce mata. Dubansa ta yi ta ce, "Wallahi ba ni bace, sharri kawai suke yi min saboda a kore ni daga wannan masarautar, saboda ina musgunawa rayuwarsu. Amma wallahi azim sata ba halina bane." Kallon ta mami ta yi ta ce, "Zara, babu sharri ko ƙarya a nan. An ga sarƙa a ɗakin ki. Ta yaya to sarƙar ta shiga har cikin ɗakin naki? Ko ita sarƙar ce za ta kai kanta cikin ɗakin naki? Kenan ke ma mami baki yarda da ni ba?" Cewar Zara wacce duk ta bi ta rikice. "Waye ma zai yarda da ke? Barauniya kawai. Dama haka ku talakawan nan kuke, da zarar kun samu guri sai ku yi ta zuba iskanci son ranku," cewar Gimbiya Talatu. "Maza ki zo ki fice daga cikin masarautar nan, ba ma son sake ganin fuskar ki," cewar Suraj wanda ransa ya matuƙar ɓaci. "Dakata," abin da suka ji an farta kenan. Juyawa gaba ɗaya suka yi domin ganin wane ne. MK ne tsaye ya ƙaraso wajensu, sannan ya dubi kowace daga cikinsu ya ce, "Zara ta fi ƙarfin ta saci gold. Kun san wace ce mahaifiyarta? Idan da a ce kun san wace ce Zara, da kun dinga yi mata hidima. Mahaifiyarta na ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya wanda kowa ya san da hakan." Mamaki ne ya kuma kama kowannensu. Ita kanta Zara mamaki take yi, don ita kam ta san ba 'yar masu kuɗi ba ce. Kallon MK ta yi ta ce, "Ba na so ka yi min ƙarya, ni mahaifiyata ma ban taɓa ganin ta ba, kuma ni ɗin ba 'yar masu kuɗi ba ce. Hasali ma ni ɗin a kurkuku na taso, don haka kar ka yi min ƙarya don ka kare ni, kaji?" Murmushi MK ya yi sannan ya ce, "A wajen ki ke 'yar talakawa ce, amma a zahiri ke ɗin 'yar gidan masu arziki ce. Idan da a ce ana siyan masarauta, to tabbas babu tantama a cikin dukiyarki ƙarami daga ciki zai iya siyan masarautar nan har sau biyar." Jin hakan ya sa kowannen su zaro idanuwa waje. "Kamar yaya? Mu fa ban fahimta ba, ya kamata ka fahimtar da mu. Kowa a nan wajen kai yake jira, kuma sannan ba mu san me yake faruwa ba, ya kamata ka sanar da mu ko wace ce Zara." Cewar Mami wacce ta tsaya ta zuba wa Zara idanu. Ajiyar zuciya MK ya sauke sannan ya ce, "Ko ku yarda ko kar ku yarda, wannan ba damuwa ta bace, amma tabbas Zara shahararriyar 'yar masu kuɗi ce. Ba lallai yanzu ku fahimta ba, amma nan gaba tabbas za ku sani. Yanzu dai ku maida ta ciki don Allah." Girgiza kai Suraj yayi sannan ya ce, "Tabbas za mu maida ta ciki, amma kuma ina so ka faɗa mana ainihin gaskiya. Ka zo ka tsayar da mu, kuma ka ƙi faɗa mana gaskiyar, ka yi shiru. Ya kamata ka fito ka bayyana mana dukkan abin da ke faruwa. Mu yanzu ka saka mu a cikin duhu, ya kamata ka fito da mu cikin haske. Kada ka manta nan cikin masarauta ka shigo, ba wani waje ba. Ya kamata ka san inda kake a halin yanzu, ka ji ko?" Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.